Ha, ni abun ne yana bani mamaki. Me yake bani mamaki? Wai sai ka ji mutane suna cewa a an zagi malamin addini, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Dan Allah, dan Annabi, mu dawo hankalinmu. Dan Allah, dan Annabi, mu dawo hankalinmu. Mu yi abu da idan basira. Wani malami aka zaga? Ba goyon bayan mawaƙi nake ko wani maroƙi ba. Ba na goyon bayan ɗaya daga ciki. Amma ku dinga bambance mun malami. In kuna magana an zagi wani Ali Isa Pantami ne a baya. A Ali Isa Pantami mai da'awa a da wanda muka san shi kenan. Amma a yanzu Honorable Garbati ne. Dan duk abin da ya faɗa ya against a lokacin da yake da'awarsa, ba abin da Allah bai jarabce shi akan shi ba. Sannan mun gani. Sannan kuma me kuke magana cewa wai malami, malami, malami? Me malami ne wai? In malamin nan ya hau, shin zai canja constitution ɗin Gombe ne ko kuma zai canza constitution ɗin Najeriya ne? Me yasa muke yaudarar kanmu ne? Ba fa kawo kitabu, ba fa Qur'ani zai amfani da shi ko hadisi ba, a'a, da wannan constitution ɗin zai amfani, kuma kuke kira shi da matsayin malami? Da Allah dan Annabi mu waye, ya kamata mu waye, mu ajiye addini gefe, mu ajiye siyasa gefe. In za ka yi siyasa, ka zo ka yi siyasar ka, ba magana wani harkar addini a ciki. Sannan abu na biyu kuma, da Allah mai girma gwamnan jihar Kano, da Allah da Annabi ka daina ɗauko mana wannan tarkacen da suke kiran Muslim Muslim ɗin nan, kana kawo mana su garin mu. Tsakani da Allah ba ma buƙatar irin wa'annan. Muna da malamai na Allah wanda suna nan a garin Kano, wanda ko in ba sa iya cewa in suka ɗaga hannu suka roƙi Allah kuma sai Allah ya amsa, wanda ba su fito sun nuna kansu ba, ba 'yan kwaran ba, 'yan raraka da za ka ɗauko musu kana kawo mana su. Ni ina kallon wannan ba daidai ba ne. Mutumin da bai ƙoshi ba, sannan ko bai da halin da zai yi auren ma, sannan a ɗauko kuma a ce an ɗaura mai mata. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai dan Allah arewa ina muka dosa ne? Dan Allah arewa ina muka dosa? Komai sai an fake ma da addini. In ka ce Muslim Muslim, babu Kiristan a Najeriya ne? Babu wanda bai da addini a Najeriya ne? Ya muke danganta abin da Muslim Muslim? Abun kunya, abun kunya. Kiristocin da muke magana a kansu, su suka ɗauki kafa suka je gurin shugaban ƙasa suka ce mai ƙasa babu kaza, ba kaza, ba tsaro, ga yunwa ana fama ita, ga talauci, ga insecurity. Kiristan ɗin da muke magana fa. Abun kunya, wannan bai shema abun kunya ba tsakaninmu da Allah? Mu muna kirarin mu musulmai ne, sannan musulman mu su ɗauki kafa kuma su kuma su je su ce sun ba da goyon baya, sun yi mubaya'a akan abin da ake yi. Sannan kuma duk wani problem da ake magana propaganda ce, ko kuma in za ka yi wa shugaba magana, kamar magana da in a polite way, irin kamar magana da irin a tsaye da zai fahimta. Dan girman Allah, wannan bai shema abin kunya ba? Wannan bai shema abin kunya ba? To gaskiya, gaskiya malamai muna girmama ku, gaskiya manyan mu muna girmama ku, amma kar ku bari wannan girman ya zube. Mutane da samari da 'yan mata, a 2026 muke yanzu fa. Kar ku zo mana da abin da ya saba tunaninmu fa. Mun waye fa, kowa ya waye yanzu a duniya. Ba maganar wai a ce za a kifar da mutum, a ce za a dinga cusa maka wata aƙida ba ne. An wuce wannan tunanin fa yanzu fa. Dan Allah, in kunne ya ji jiki ya tsira. Dan kan wani ma zo a ce ana take wani malami, ku zo ku ce an raina malamai, ca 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 ca, an raina su nan. Duk malamin da ya fito ya ƙara irin wannan magana, sai an fito an mai raga raga, saboda ku raina mana hankali. Ba za ka ji malami yana zuwa yana tafsiri ba, ba za ka ji malami yana zuwa yana karatun Qur'ani ba, ba za ka ji malami yana koyarwa ba. A'a, kullum mambarin sa in yawo shi dai kawai ya za a yi akan biyan bukatarsa ne. In kuma kuna jin suna irin wannan abubuwan, ku ware su mana. Ai kun san malaman da suke karantarwa, kun san wanda ba sa karantarwa. Kullum in suka hawo mambarin su, mambarin su kawai ya za a yi na siyasa ne, ba mambarin Allah da Annabi ba ne. Wannan mambarin siyasa ne, mambarin demokradiyya ne, mambarin constitution ne. Da haka ku dinga bambancewa, ɗan kwaram ne, 'yan raraka. Wannan shine magana kawai. Bai maka aiki ba a yankinka, hanyar garinka ga ta nan Jingir ko Federe ko Fuskan Mata, dukkan ta ga ta nan. Wallahi tallahi wanda ke tafiya a kafa ma sai ya fi ka jin daɗi, balantana kai da kake mota. Wallahi wanda yake tafiya a kafa sai ya fi ka sauri in dai a wannan hanyar ne. Wai saboda kin Allah ka zo kana talla saboda wani son zuciya. To wai Muslim Muslim ɗin nan, wai mu kaɗai ne musulmai? Sannan da kake magana Muslim Muslim ɗin nan, a Najeriya da Qur'ani take amfani ko kuma da hadisi da constitution take amfani fa? Da Allah ku daina raina mutane hankali fa. An waye fa, 2026 muke fa. Matasa ku waye fa, ku waye, kowa ya buɗe idonsa fa. A daina yaudarar mu da sigar addini fa. In za a zo a ajiye maganar addini gefe, a zo a mana abin da ya kamata, a zo a mana abin da ya kamata. Addini ne Allah ne ai. Mu dinga yin abu kamar na son zuciya, kamar mu kaɗai ne a duniya. Haba,